Evercoin sun ba da dama a ce a saka wallet. Wayanda suke amfani da waya mai screen mai dan girma suna da damar su yi haka. Amma an ka shiga cikin Evercoin ɗin, kaga sun ɗauke maka wannan wajen option na ƙasan nan wanda yake nuna maka friend da profile naka, to ka kai akwai matsala a gare ka kenan. Ba dama kai wannan connecting ɗin. To amma sai dai akwai wata hanya da na samo mana wadda za a iya yin connecting ko da sun rufe maka wannan ƙasa. Hanyar kwa ita ce za ka shiga cikin setting ɗin wayarka, sai ka shiga cikin yadda kake ganin information na wayar taka, watan kama daga kan version da su waye waye. Yawanci dai an fi samun shi a my phone, wata kuma about phone, wata kuma system. To ni dai nawa yana cikin my phone, gashi nan kamar yadda kuke gani. Daga nan ka shiga, sai ka nemo version information, watan kuma ana samun shi a phone information, watan kuma kana ma shiga cikin my phone din zaka gan shi. Watan zaka ga waje da aka rubuta maka built in number, zaka caccaka hannunka akan shi sau bakwai. Daga nan zai baka dama ka sa security wayarka. Shikenan, zai ce maka "You are in a developer", gashi nan kamar yadda kuke gani a nan wajen. To in yi maka haka, abin da ake so ya yi, sai kai back, sai ka zo wajen setting ɗin nan duk a cikin setting ɗin naka, sai kai searching, ka rubuta smallest. In kai kuskuren typing ba zai nuno maka ba. To in ka rubuta, ka danna searching, sai ka jira shi. Daga nan zai nuna maka smallest width, gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai ka taba, zai kai ka direct kan wajen da ake so ka taba din. Kana tabawa zaka gan shi a 360, sai ka goge, sai ka mai da shi 640, sai kai saving ɗinsa, sai kai minimizing, sai ka koma cikin Telegram naka, ka shiga cikin Evercoin ɗin. Kana shiga za ka ga wannan option ɗin da ya ɓace ya bayyana, ya fito, kasancewan ka matse rubutun da kayan cikin wayan ya dawo ƙarami. To sai kai abin da za ka yi, kai connecting ɗin. Bayan ka gama, sai ka je ka kame da shi 360 ɗinsa domin screen ɗinka ya dawo kamar yadda yake. Ina fata wannan bidiyon zai amfani mutane da yawa. Ci gaba da kasancewa da ANG Hausa TV a Telegram da kuma YouTube da kuma TikTok.